Eh, mama.
Eh, John. John, yaro mai albarka. Ka so menene? John, Allah maka albarka. Kaga yanzu an yi addu'a Allah baka aikin yi. Ka zama hanya kasa. So yanzu ka san menene? Yanzu ina so ka yi aure. So amma kafin aure fa yaro, ka je kamfani Oga Yawo. Na yarda da ingancinsa sosai, kaga yan uwa da makota suna ta siya Oga Yawo, kamfaninsa original.
Ok, ko wanda nake ji yana har bulo yana siyarwa, mommy.
Ka sai fili, ka sai bulo a wurin shi. Har da ma'aikata yana da su.
Insha Allah mama, za a yi haka.
Ka yi gini, sha biki. Za mu sa biki, Allah maka albarka.
Insha Allah.
Oga Yawo.
Oga Yawo.
Kar ka manta suna fa, kamfani fa.
Saboda akwai yan yaudara da yan munafuna, yan kutumar washe.
Yawwa.
Ka gane?
Kamfani Oga Yawo.
Eh.
Ka je, in ma ka manta, ka kira ni a wayan ka je siya.
To mama.
Ko tare za mu je ma.
Yanzu ma zan iya tafiya, mama.
Ah, John, ayi abu a nutsuwa. Oga Yawo, kamfani Oga Yawo. Fili, bulo, siminti, gini, duka.
Thank you, mommy. Thank you, mommy.
Eh, yaro za ka yi albarka.
Thank you, mommy.
Eh, bari shiga daga ciki.
Thank you.
Yaro zai yi albarka, yaro da mama shi. Eh.
Ka san me nake so da kai? Kamar yadda na maka addu'a Allah ya baka aikin nan, yau gashi ka sa in dressing yayi kyau. To so nake banda gidajen nan da ka siya, ka ƙara siya mana katon fili, saboda ina son ka zama mai tanadi a rayuwarka. Yawwa, to wani kamfani ne na yarda da ingancin wannan kamfanin. Wani kamfanin sunan shi Ingancin Oga Yawo. To ina son ka je can ka siya mana katafaren fili a can, saboda ga sauƙi, ga rangwami, ga ƙaton fuloti, duk ba sa mana ha'inci. To a can nake son ka je ka siya mana fili. Mu ƙara gina sabon gida, saboda wannan aikin naka dole ne in ganka da gidaje kala kala, har wata ran a taimaki al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi Allah ya maka albarka.
wasallam.
Ba komai, Allah ya maka albarka. Allah ya maka
Yaro za ka albarka.